Wani malami mun an ji shi yana cewa suna da matasa, suna da 'yan daba wanda za su iya turawa, in sun ce a yi wa mutum duka a yi masa, in sun ce a kashe mutum a kashe mutum.
Yaran da suke rashin mutunci a social media da TikTok, su sani yadda suke jin zafin kai da wauta. Na rantse da Allah, muna da yara da suke zafin kai da wauta. Duk wanda muka tura muka ce su bugai, wallahi sai sun bugai. Ka ko waɗanda na rantse da in ran mutum muka ce su ɗauko, sai sun ɗauko. In ya kamata su san wannan. So da ita wannan da ta yi wannan da ire-irenta da suke wannan rashin tarbiyyar, muna tura musu saƙo. Dukkan wanda zai yi magana akan social media irin wannan, to ya san me yake faɗa. In ba haka ba, in ka zo kai mana wauta, to muna da wawayen da za mu tura maka sama da kai. Ba maganan aya ko hadisi, mataki za su ɗaukan maka irin matakin da kai na wauta.
Da nake so in faɗa shine dangane da abin da ya faru na Malam Aminu Daurawa. Abin da yasa zan yi magana abu ɗaya ne. A ɗazu ina kan hanya, wani ya kira ni ya faɗa min cewa Baba Impossible ya yi ƙoƙari ɗazu ta fuskar bayanan da ya yi akan matsala ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alheri. To mu dama tun kafin yi bayani, ga Malam Musbahu can a zaune, a Malam Usman ranan ya zo, sannan Malam Ali ya bugu daga Sokoto ta wayannan maganganu da aka yi ba daidai ba ne saboda dalili kaza, kuma muka yadda muka janye, kuma kowa ya ji janye mu kafin wannan lokacin. So Baba Impossible ya fito ya yi bayani kuma ya yi ƙoƙari gurin bayanansa, Allah ya saka masa da alheri. Kiran da muke, tun da yanzu gwamnati ta shigo ciki, da Allah duk wani daga cikin matashi shi ma da ya fitar da wani saƙo wanda yake da alaƙa da cewa zai ɗauki wani mataki, to da Allah ya yi haƙuri ya janye, ko kuwa kamar yadda mu muka janye maganganunmu. Da haka in gwamnati ta shigo za ta ɗauki matakin da ya dace, to da Allah ɗaiɗaikun mutane kada kowa ya ɗauki doka a hannun shi, a bari gwamnati ta yi aikinta, don dama haƙƙinta ne, ita take da damar ce wannan. Wannan shine saƙona na ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.